Gari ya waye.
Barkanmu da safiya, magana ake ta gari ya waye. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ni da abokiyar aikina Naomi David a koda yaushe muna ce muku ina kwana. Da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. An tashi lafiya?
Farhan ta yasa lafiya kalau.
Ya sanyi?
Fatima, barkanki da shigowa, ya gida? Na so wannan red lips ɗin da kika zana, ya miki kyau sosai.
Alhamdulillah. Na gode.
Yawwa, ya gida? Ke san kuma duba da lokacin sanyi ne, sai fa an dinga dan rage kwalliyar da saboda ko ke shafa na da shekarar jiya ne wani kwalliya.
Lafiya ƙalau. Ɗan busu suke nan.
Abin gaskiya ba a cewa komai. A kuma da yake muna maganan kan wannan lokacin da muka tsinci kanmu a ciki, lokacin sanyi kenan, akwai gaskiya a kusan safety tips ɗin da ya kamata.
Tabbas.
Mun san mutane suna sane da wannan safety tips ɗin, amma wasu ana sa a ƙara tunatar da mutane ne.
Ana lura. Kamar za a iya cewa sakaci, wasu suna da ɗan sakaci kenan ko?
Yawwa, eh, da suke ɗanyi, yawwa, eh, kada a zo a manta.
Eh.
Kin san wannan lokacin ne kusan gaskiya za a ce ana yawan gobara, ba ma fata, muna ta fata dai wannan karar dai Allah ya sa dai kada a yi wani gobara, amma kuma akwai hanyoyin da za a kiyaye kada ma a fada irin wannan abubuwan gaskiya.
Tabbas. Ya kamata. Tabbas sosai. Tabbas sosai. Kin san kamar lokacin sanyi akwai wanda kin san an fi barin ma wuta lokacin sanyi.
Mm, mm, mm.
To ya kamata a dinga kula. Yan tashi sallan asuba kin san ana jona hita, a ce bari a jona hita a samu a yi ma yara wanka da me da me, bacci ya ɗauka, kuma ga bacci lokacin sanyi wayyo daɗi.
Yawwa, mm, hita. Mm, mm. Ga bacci, nauyin bacci za ka dinga ji sosai ba. So gaskiya ana ba da shawarwari musamman ma ga wanda suke barin gida su dinga kashe komai na wuta a gida, saboda baka san za ka kawo wutan da ƙarfi ba, baka san ka bar wani abu kunne ba.
Bai da tabbas.
To ana son ka kashe komai, ka je main meter din ma ka kashe.
Ka kashe.
Eh, ka tabbatar komai a gidan a kashe suke.
Sannan kin ga da masu amfani da kaman gas, kin ga su ma su dinga lura da shi sosai, su kiyaye sosai.
Yawwa, su kiyaye. Da kika yi maganan gas sai na tuna wata baiwar Allah, ina gana a wancan shekaran da ya gabata ne abin ya faru, ba a nan Kano ba dai ba, a wani waje ne abin ya faru dai, da ta bar wai ashe bata gama kashe gas din ba.
Eh.
Kin san shi gas din da ka kasa baka murɗa shi ya kai wannan last din, bata bar shi, ashe abin ya fara fita yana wari.
Baka murɗa shi sosai ba. Ya salam.
Tana dawowa kuma ta ga irin ko ina na wari, ta ce me take nema, ta ɗauko kendir.
Kai!
Tana shiga, to kin san labarin ba sai an baka ba. So saboda haka gaskiya mutane sun ga kiyayewa, idan ma za a kashe gas din a kashe shi gaba ɗaya, a tabbatar komai a kashe yake, eh, a shinshina ma in so samu ne.
Ba a magana. Komai a kashe yake. Tabbas. Kuma kin san yana da kyau fa kaman a gida in kuna amfani da gas, mutane kaman a dinga ajiye a fire extinguisher kenan.
Yawwa, eh, irin gadgets ɗin nan na rage fire.
Kin ga tunda akwai wutan da za a ce bai taka kara ya karya ba, amma in akwai wayannan ɗan abubuwan haka za ki ga an yi ƙoƙarin an yi sauri an kashe wannan gobara.
Ya karya ba. Kin san fire extinguisher din yana da kyau, amma da yake ba kowa ne zai affording ba.
Ba kowa ne zai, tabbas.
Amma abin da muke so mu gaya mutane, ina irin sand, kamar bucket na sand, kamar ƙasa ne ake zuba a cikin bokiti haka da ba amfani da shi, a ajiye shi gefe.
Ƙasa wanda ake a ajiye.
I think shi ma kamar first aid ne idan irin wannan abubuwan ya faru. Akwai abubuwa da gaskiya da dama da ya kamata a ci mutane sun kiyaye. Ina ga ɓangaren jikin mu ma, ina masu yanga, masu kwalliya, a sa rigar nan a nan ga rafa jiki daga sama har ƙasa.
Kin ga kaman
Mu ma da muka yi shiga nan lokacin muka tahowa daga gida, komai da muka rufe ko ina, safa na kafa da hannu, duk sai da muka saka kafin muka zo nan.
Kin sha rigar sanyi, amma fa kin san akwai 'yan matan da fa su komai sanyi su ba ruwansu da sa suweta, amma da daddare in dare yayi ba magana.
Ba wannan kwalliyar fa, tabbatar dai ana rufe ko ina, a sa safa, a sa na hannu, a sa face mask, a sa komai dai a rufe ko ina, a tattara yara su ma, eh.
Yara a dinga sa musu in za a tafi makaranta a sa musu hula.
Kuma akan ba da shawarwari a dinga shan abu mai zafi haka, kamar shayi mai zafi, a rage shan kayan sanyi haka, duk dai haka dai zai taimaka.
A dinga ɗan sa kaman kayan ƙanshi yanda zai ƙara daɗi.
Kin san dama abin da ake so kenan. Allah dai ya ba mu wucin wannan lokacin lami lafiya.
Tabbas. Amin ya Allah.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan ɗan shawarwarin da muka bayar za a ɗauka kuma a yi amfani da su. Za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na rayuwar ɗalibai, inda za mu kasance tare da Muktar Muhammad Bello, kuma tuna har ya shigo. Idan kun shirya, ga shirin rayuwar ɗalibai.
A daidai wannan lokacin shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, wanda a yau muna tare da Comrade Mustapha Kabir Soron Ɗinki da kuma Hawa Idris Abdullahi, wanda sannan hankali idan kun biyo mu a cikin wannan shirin tare da su ne za mu tattauna. Hauwa, Comrade, barkanku da shigowa cikin wannan shirin.
Barka dai Muktar.
Barka da ya Muktar.
Na'am, maudu'in da za mu tattauna a yau maudu'i ne da da yawa ɗalibai sun tattauna shi a tsakaninsu, an yi muhawara kala-kala, wasu sun samu dama sun zubar, wasu sun samu dama sun yi amfani da ita.
Mm.
Hauwa, baran fara da ke. Shin kin yarda da gaske rayuwa bayan makaranta ta fi wahala?
Sosai. Saboda ka ga mace struggling, tana struggling for ta settling for family.
Kuma neman aiki
Shine abin da ke fara zuwa muku farko ke.
Yawwa.
Eh, musamman nan arewacin Najeriya.
In kin gama Yawwa, in kin gama makaranta ga ba aikin yi, ba kya dan business, sai ki ji zaman gidan, ba kya mingling da mutane da yawa. To ga wannan rashin aikin yi, ga kuma kin zo ba aikin yi, sai ki ji gaba ɗaya duniyar irin kamar ke kaɗai aka bari.
In ma ga wanda kike sha'awar yin aikin kenan.
Eh, ga wanda kike sha'awar yin aiki, irin dan income din da muke dan samu na makaranta ma zaka ga irin baya dan shigowa.
Na'am. Sauran ɗinki, ta fuskar ko in ce ta hangenka, shin kai ma ka yarda rayuwa bayan makaranta ta fi wahala?
Sosai ma mana, sosai. Saboda ai ita rayuwar makaranta focus ɗin guda ɗaya ne akan karatu, samun certificate. Struggle din academic struggle ne akan shi wannan certificate din kawai.
Ka ga samun certificate nan da ka faɗa, an ce akwai wani hidden one da ake bayarwa.
Wanda yake kamar ya butun butumi.
A'a, mu dai je mu ci gaba, zan tuna ma shi a gaba.
Shi kuma wannan in ka fito waje abubuwa ne kamar ta faɗi abu makamantan abubuwan, ƙalubalen yana da yawa, amma sai dai na yi mamaki ita ta faɗa ne ta fuskan mata. Ta ce akwai gwagwarmayar yin aure da waye, to kuma shi namiji akwai gwagwarmayar yin aure, akwai gwagwarmayar ɗaukar nauyin aure.
Eh, ai aka ce so so ne, amma son kai yafi.
Son kai yafi.
Ta fara da kanta ne tukunna.
To na To idan ka duba zaka ga ita rayuwa ce wadda take mai faɗi, saboda cikakkiyar siffar struggle for survival shine gwagwarmaya dan a rayu, ita ce bayan an gama makaranta.
Kai kuma kai mana jama'u.
Amma rayuwa wadda take ta cikin makaranta wannan tana da area of kamar concentration. Amma wannan rayuwar ita ce kamar na taɓa faɗa a hira da na ce bumburutu kawai ake, kamar ka faɗa ruwa ne baka iya ba. Kai duk tsalle-tsallen da zaka yi, ya za ka
Ko ina aka abin nan kama kawai kake.
Ko ina idan ka ga bayan kada dafa za ka yi da tunanin za ka iya don ka samu lumfashi. To ita wannan rayuwa abu ɗaya take, sannan tana da bakar wahala. Na san zan yi imani da cewa duk masu ji sun san yadda take.
Na'am, Hawa, waɗannan realities ɗin wani irin abubuwa ne suke faruwa a zahiri wanda yanzu ɗaliban suna ganin abin da ake cewa kamar da na gaba ake gane
zurfin ruwa.
Wanda suka ci makaranta yanzu sun ga yadda wajen, yadda wasu suke, wanda suke a waje, yadda rayuwar take kasance musu. Shin kina gani yaya ɗalibai suke ɗaukan wannan dama ko kuma suke amfani da wannan damar wurin nemo wa kansu mafita in case tunda wannan abin ko kana so ko baka so zai zo ya riske ka?
Sosai ma kuwa, inda kana rayuwa.
Za ka zo wajen. Kaga kamar idan kana ganin kamar rashin abin yi ko wani abu, tun kana makaranta sai ka nemi yadda za ka yi ka fara dan small business haka. Kaga ba za ka yi tunanin ko ka samu aiki ko baka samu aiki ba, bayan makaranta wannan abin zai riƙe ka. Kaga ga mu ma mata muna irin wannan, amma ga maza ya ci a ce namiji shi ya kamata diye wannan abin, amma mu ma mata yanzu mun mai da hankali yin business ɗin saboda ba kya so ki dora ma wani nauyin ki akan ki ko iyayenki. Su ma ai a lokacin sun kamar irin sun yaye ki a makaranta ne, kin zo wata rayuwa, kin zo lokacin da kin wuce shekarun nan da za a ce komai sai an miki a gida.
Maybe in kaso 100 ake miki, wataƙila yanzu 30 ne zai
Yawwa, sai dai a ce sai dai a ce 30, saboda kin san ciwon kanki ai.
Hawa, barin fara da ke. Nan da 'yan shekaru ke ma za ki tsinci kanki a cikin wannan, ba na so in ce kafin ma a je ga labor market ɗin, dan wannan lokacin da zaka tsinci kanka a waje. Yanzu ke misali, me kika fara ƙirƙirar wa kanki da za ki iya tunkara wannan matsala lokacin da za ki kai wannan lokacin?
Kaga for me, ina dan business ina na makeup, yana dan taimaka mu. Wani abun ma ni kuɗin makaranta ba sai na ce baba na ya mun ba, saboda na san irin nauyi kuna da yawa, ba kai kaɗai ba ne, irin da tausayi ma a irin da tausayin iyaye. To ni abin
Kuma iyayen ma za su ji daɗi a ce wani abin su suke maka, yau ka ce a'a, ba sai an ma kaza ba, ka yi kaza da kanka.
Gaskiya dai.
Sauran ɗinki, barin da wurin ka mu duba ta ɓangaren kai lokacin da kake makaranta. Kamar wata dama ce ka same ta sai bayan ka gama makaranta sai kai tunanin dama na amfani waccan damar da ta taimaka min a yanzu?
E, lokacin misali muna makaranta, abinda muke gani kawai shikenan, muna gama makaranta za mu zama ready made cake haka, za mu zama well established, saboda tunanin duk tunani ne na industrial age thinking. Tunanin shine kawai je ka jami'a, yi karatu, fita da first class ko second class, idan ka gama za ka samu aiki mai kyau, za ka yi wannan, wanda har America yanzu yana ba su matsala saboda industrial age thinking ne. Yanzu ko ba cikin industrial age muke ba, mun shiga cikin service age. So don haka wannan tunanin baya aiki, shi sa labor market din take ba mutane wahala.
Ko skills abin nan.
A wancan lokacin akwai damammaki. Tun ina makaranta akwai irin contractors haka wayanda yayye da na abokai, wasu kuma yan uwa ne. Idan aka yi hutun session, wani zai ce ma zo.
Mu tafi waje kaza site, mu dinga zuwa muna managing site din. In Allah ya sa an gama kwangila, an gama komai, sai in baka percentage ɗinka. To a lokacin mu muna jin boko, muna yawo da jaka, muna ji cewa mai ta kawo wani tribalism.
Kakar guga ya lalace.
Kan boko, saboda focus ɗin kawai akan boko ne. Sai mu ga wancan ai odd abu ne, mun gama abin da za mu samu ya fi wannan din. To sai da muka zo muka yi confront, muka tinkari labor market, sai muka gane ashe akwai ƙara'i da dole sai mun yi shi. Shine ta ba mu wahala. Mun samu disappointment da yawa saboda tunaninmu ya ba mu wahala a wancan lokacin. Da galibai kuma ɗalibai suna samun wannan. Wannan na ma faɗa da ya zama darasi ga su. So duk damar da ta zo, mafi yawanci amfani ake da ita, saboda gaban Allah ne yake ta, baka san me zai zo ma ba. Saboda tunani yanzu a ce kana gama karatu ga aiki, industrial age thinking ne. At America ma Kiyosaki ya yi magana a littafinsa The Business of 21st Century, shi ma ya sha wahalar wannan. Iyayensa sun dora shi akan ya gama aiki, ya gama karatu, ya samu certificate mai kyau, zai samu aiki mai kyau. Daga baya sai ya gane wannan tatsuniya ce, sai dai tunkari reality, sai ya gane ta kansa.
Hawa, labor market ɗin nan har an kasa ganewa ƙofa nawa ne ma da ita yanzu. Ta cika an rufe, ta cika an rufe, ta cika an rufe. Shin kina gani ku yanzu misali ɗaliban da kuke gab da za ku gama makaranta, kuna so ku tunkari wannan labor market ɗin yadda take yanzu, ko kuma kuna da tunanin da ya kamata ku zauna tsakanin mutum ɗaya, biyu, tsakanin wani wanda yake da wani talent da wani bai da shi, a tsaya a taimaki juna, misali a creating wani abu nan da za a nemo kai mafita?
Gaskiya ne. Eh, Ita dai labor market ɗin nan kamar lucky ne dai kawai za a ce irin if you are luck za ka samu opportunity na aiki, if you are not kuma shikenan, sai ka relying da dan business ɗinka da kake yi. Akwai wanda za ka ga sun fi ka, sai ka je wajen su ka koyi yar sana'ar hannu ko wani abu. Wani business ɗin ma da za ka yi, sai ka ga yafi salaryn nan da za ka samu idan a neman aiki kai. To shine kawai yanzu dai mutane, ni dai a shawara ta, kowa kar ya tsaya da cewa sai gwamnati ta zo ta maka abu. Kai relying da kanka, ba wai relying da gwamnati ba.
Na'am. Sauran ɗinki, Hauwa ta samu ta yi deviating wa wannan tambayar da na yi mata, ta juya ta ta wani ɓangaren. Shin kana gani a yadda muke mu'amala da ɗaliban nan yanzu, shin da gaske suna yin abubuwan da za su avoiding masu joining wancan labor market ɗin? Amma kafin mu ka ba da wani amsa, bari mu je hutu, mun dawo sai ka ɗora.
Allah ya da mu.
Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin rayuwar ɗalibai zai dora. Da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, idan yanzu ka fara kallon shirin ko ka fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Hauwa Idris Abdullahi da kuma Comrade Mustapha Kabir Soron Ɗinki, wanda insha Allah yanzu za mu ci gaba da tattaunawa tamu. Na'am, Comrade Hauwa, barkanmu da dawowa.
Barka da Imam Muktar.
Na'am, Comrade, tambayar da ne maka ɗazu shine yanzu za ka ga kullum magana ta labor market ɗin nan haka za ka rasa mata ina abin ya kamata a fara tunkararsa. Amma sai ka ga yanzu idan ka yi sampling ko kuma a ce ka ɗauki adadin ɗalibai da kuma yadda suke mu'amala da rayuwar waje da kuma yadda za su nemo kansu mafita, sai ka ga har yanzu lambobin nan ƙanana ne. Kullum har yanzu yawancin ɗaliban nan za ka ga tunaninsa shine a in sun gama suna fita aiki zai samu. In sun gama wani a'a, wani in kana da wani kawu a can ko wani wanda yake wani ministry zai taimaka maka. Amma har yanzu sai in ga kamar ba su yadda da realitin da yake faruwa a waje ba.
Shi sa ake samun 3 to 4 million matasa suna joining workforce duk shekara a Najeriya. Saboda dalili shine ba sa avoiding wannan abin da ya ruwa ya ci wasu da suka gabata. Saboda inda graduate yake kaji yana magana akan labor market, ya kamata a ce kafin ka zo wajen sai ka sama kanka mafita. Problem yana iya zama problem idan ba a yi providing solution to it ba. So mafi yawanci ana samun ɗaliban da yawa zaka ga suna ta ƙoƙari yanzu, especially zuwan wannan online business din, ga sunan su ta sakawa ma ba a tayawa, amma za ga suna ta sakawa, za wasu suna samu ana siya, wasu kuma za gan suna kwadago. Wani zaka gan shi ɗalibi ne amma ya adapting cewa Najeriya yanzu ba ƙasa ba ce.
Sauran ɗinki, akwai wanda za kuma su kuma da lucky, wani zai ga yana gama makarantar zai samu aiki.
Ai to da ba.
Amma babbar rigimar shine wani lokaci kafin mutum ya iya balancing rayuwar nan da yake a makaranta da kuma yadda zai fuskanci aikin da ya samu ko kuma damar da ya samu da take tunkararsa a wannan lokacin, za ga a nan shi kuma yake samun matsala. Shin kana gani kamar ta waɗanne irin hanyoyi mutum ya kamata ya developing wasu irin skills da zai iya taimakansa wurin irin switching daga wannan environment din ya shiga wani?
E, na akwai, Allah da ikonsa, akwai kamar littafin da ta Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, tsohon minista, Skills Rather Than Degrees.
Than Degrees.
Akwai littafi da rubuta, The Best Way to Survive in Nigeria. Duk wayannan littattafan, duk wanda ya karanta zai ga yadda ake networking ake yi. Duk abin da baka iya ban kai networking da positive mutane zaka koya.
Lokacin da ina BUK amma ina cikin networking cycle ɗina, 'yan kasuwa ne. Haka zaka ga takalmi na dan ba ma waya, lokacin wayar ma bata zama kana da akwai availability na data da abubuwa ba. Amma da yan takalman ka yan jaka, Louis Vuitton ne gashi a jaka, sai kai ɗalibi raɗa, ina fa da yan kwaba shoes masu kyau in kuna da buƙata.
Ɗalibi. Eh.
Idan aka samu mutum 10 suka kalla, zaka samu mutum biyu su siya. To kaga a matsayinka na undergraduate ko graduate, kana koyon wani abu baka da shi through networking. So mafi akasari idan kana so duka avoiding irin waɗannan abubuwan, sai ka yi associating da mutane waɗanda suke productive. Kullum abin da nake ga ɗaliban nan kenan, ko a makarantar ne, tunda yanzu labor market din ta zama abin ta zama shi joke, samun aiki ma is a joke. So duk wanda ko wanda kake magana, ai few individuals ne wanda suke very very connected, zaka gansu suna samun aiki daga sun gama.
Ai shi sa na ce the lucky ones.
The lucky ones, amma kuma at the same time connected. Na faɗa wannan loudly, point blank.
Yanzu kana nufin luck ba iya tasiri sai da connection.
Ana samun luck a cikin mutum 1,000 za a ba da aiki, kaga waɗanda Allah ya rubuta a littafi cewa za su samu, sai kaga ana harara, ana tsaki, ana zagi, dole za a ba su. Amma percentage wanda suke samu are heavily connected.
Amma ba su da yawa.
I repeat, connected.
Ka ƙara wata kalmar ma, heavenly collected.
Exactly. Saboda labor market din ai kowa ya san yadda disposition din ta yake.
Har ka da nepotism kullum ƙara ƙarfi take.
Nepotism ba zai ragu ba saboda true nepotism yana cikin Nigerian labor market. So kaga tunda ka san if you in ba connected din ba ne kai, to zaka zauna ka mutu da yunwa ne? Dan adam dole sai ya ci abinci. The entire struggle din ma is for survival. To dole sai ka rayu. Ta yaya za ka rayu? Sai ka samu abin yi.
Sauran ɗinki, bari mu ji ta bakin Hauwa. Hauwa, kina gani akwai wani irin best ways da ya kamata a ce makarantunmu ko kuma malamanmu da sauran mentors ɗinmu sun yi preparing ɗinmu for irin wannan rayuwar da za ta samu irin a waje? Shin kana gani akwai sababbin approach ko kuma sababbin salo da ya kamata a ce an faɗa wa ɗalibi gaskiya ko kuma an nuna wa ɗalibi gaskiya domin ya san rayuwar da zai tunkara?
Kamar irin entrepreneurship ɗin nan da ake yi.
Ai entrepreneurship na Hauwa ba wai a baki ba.
A cikin aiki.
Entrepreneurship za ka je za a ce maka eh ga entrepreneurship ana abin nan, amma abu ne wanda ya kamata a yi shi practical.
A cikin aiki ba.
Eh, ya kamata.
Duk da dai ba za ka condemning ka ce gaba ɗaya ba a yi ba, ana yi, amma ka san da ake yi ba shi da yawa.
Ba shi da amfani ba, eh.
Ba shi da yawa, sai wanda yake da, kamar yadda ya ce, connection ɗin. Shi zaka ga an koya ma sana'a, ya samu irin wani ya san wani ya dan koya mishi wani abu, amma haka kawai dan talaka kai fa ba za a koya maka ba. Kawai an bakka ne kai karatun boko, in ka gama ka je dalinka.
Wata abin da nake nufi shine misali within environment din makaranta, shin akwai yanayin yadda ya kamata a ce makaranta ko kuma malamanmu da sauran mentors ɗinmu sun yi preparing ɗinmu for rayuwar da za mu tunkara gobe? Ke a tunanin ke ta waɗanne irin hanyoyi ne? Akwai hanyoyi na
Ta hanyoyi su zaunar da mu su faɗa mana gaskiya. Akwai rayuwa bayan makaranta. Bayan makarantar nan ba lallai ka samu aikin yi ba. Abu na uku, ka nemi sana'a, ka nemi aikin yi. Shine kawai.
Sauran ɗinki ta ɓangaren ka, shin kana gani ta mu ɓangaren mu ɗaliban da sauran waɗanda suke da abin nan ɗin koyo, shin akwai wani new method da ya kamata a ci a tsakaninmu mun ƙirƙirar wa kanmu domin ganin cewa wannan reality da za mu fuskanta a yanzu ko gobe ko jibi, idan muka tsinci kanmu a wannan lokacin, irin wataƙila in ma da matsalar ba za ta affecting ɗinmu sosai ba?
Na'am. Eh ba da. Na farko sai mun yaƙi da conception na cewa in aka ce job kawai white collar job shine aikin gwamnati. Dole sai an yaƙi da wannan conception ɗin. Mafi yawanci mun yi perceiving aiki a matsayin aikin gwamnati. To shi kuma aikin gwamnatin nan ba shi da yawa. Sannan kullum fitowa muke daga jami'a da yawa. To idan har ka tabbatar da ka yadda da cewa aiki da zaka kirkirar wa kanka da hannu shi ma sunansa aiki da turanci. Me aikin ne? Duk abin da zai iya baka rayuwar da zaka rayu. To dole sai mun yi fada da wannan conception din na shi kansa aiki. Na biyu shine wajibi ne sai mun yi fada da girman kai. Mafi yawanci fa girman kai is our worst enemy. Shi ne enemy mu wanda yake internally, psychologically yake damun mu, sai ya mai da kai talaka, amma ba talakan ba ne kai. Amma girman kai ya hana ka je kai karamar sana'a.
Sosai.
Tare da cewa kamar yadda na bayyana a wancan littafin da na ba da reference shi shine ita rayuwa transitional ce. It's a transition completely daga wannan ƙaramin matakin ake motsa nan.
Motsi ne daga wani mataki zuwa wani mataki.
Shi yasa duk wanda kake sha'awa, kake ganin sa, kake ganin ya kai ya kai, hatta wanda ya zama na ɗaya a duniya, a Afirka a kuɗi, in ka tambaye shi zai ce daga ƙaramin mataki ya fara ya matsa gaba. To dole sai mun cire girman kai, sai mu fara da ƙaramin mataki. Amma alhamdulillah, na gode Allah, mafi yawanci matasan yanzu sun wuce wannan matsayin da yanzu muke magana.
To Allah ya sa. Hauwa, a gurguje bari in rufe da shawararki. Mecece shawararki akan wannan maudu'i da muke tattaunawa, kasancewa duk wani wanda yake cikin tsangaya ta karatu dole ko bi daren daɗewa zai zo shiga wancan layin?
Ni dai shawara ta, magana da na dinga yi dai a yau, mutum ya nemi sana'a. Kawai ka nemi sana'a, kar ka yadda da aikin gwamnati.
Yanzu muna da slot na ɗaliban da suke so su koyi makeup, za ki koya musu kyauta?
Insha Allah.
Wannan teburin wannan ba tare da an biya ba.
Kai
Eh, insha Allah a wannan teburin.
Ni ma ina da guda uku, Muktar.
To wannan teburin zai miki alƙalanci in daga baya kin ce su biya ki.
Matarka za ka kawo?
A ina da guda uku ai, shi ma yana da su.
To na gode da lokacin ku da na samu damar tattauna da ku a cikin wannan shirin.
Mu ma mun gode.
Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan, da fatan shawararin da bakin na suka bayar ɗaliban za su yi amfani da su.
Mun gode.
In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin a dama da ku, za ku iya tuntuɓar mu ta kafofin mu na sada zumunci domin kuma ku shigo wannan shirin. Kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
Shirin rayuwar ɗalibai kenan muka kalla tare da Muktar. Barkanka, barkanmu da dawa daga Barkanmu.
Barkanmu da dawowa. Life after school wani sai ɗan gidan dariya.
Rayuwa rayuwa bayan makaranta.
Bayan makaranta. Gaskiya wani abu kuma ake shiga rayuwa bayan makaranta. Ka kin san dama ana makaranta, most of times kawai kana kallon abin da yake vicinity ɗinka ne a wannan lokacin, baka tunani ma idan ka fita a class ɗin ma akwai lecturer zai gaya maka a wancan kana ka zo final year ɗinka, still zai dinga hura maka kunne idan ka bar wannan makaranta akwai aiki a waje na jiran ka.
Tabbas.
Zaka je kai aiki a gidan babban mai, zaka je kai aiki a banki, zaka ashe duka kuma waje idan ka fita ba haka abin yake ba.
Tabbas. Duka sai a hankali.
So zaki ga ba wannan preparation din student din ma in suka fito, idan suka fita ga me za su je su yi facing a duniya, ba wannan preparation din, ba sa wannan.
Eh, ni kin san maganan da zan yi rayuwa bayan makaranta akan yan secondary school ne. Kin san idan aka gama makaranta zaki ga kafin mutum ya ci ya samu admission ana dan dadewa.
Ya samu admission.
Kin san akwai masu karanta littafin Hausa wanda zaki ga ba su da aiki tunda na soyayya din na a dinga ragewa dai.
Na soyayya ɗin nan da ake karantawa. A karanta a makaranta kuma a zo gida still a karanta, duk dai ana jira.
To ai kin ga kamar za a ce ba abin yi, ba aikin yi, to kawai an zauna ya kamata.
Ba aikin yi, eh. Amma kusan yanzu za mu ce gaskiya matasa da dama yanzu a fara yin ƙoƙari, duba da cewa yanzu ana ba da shawarwari da a kama sana'a hannu. Za ki ga tun ya yaro yana makaranta, tun yana secondary school da ba ki ga yana da ɗinkin hulan nan ne, yana saƙa, yana wasu abubuwa ne da hannun shi, vocational skills.
Tabbas.
Idan ya fito kuma ɗora zai eh.
Ɗorawa zai yi sosai.
So irin matasa ma za a ce gaskiya suna ƙoƙari. Idan kuma muka koma jami'a, abin story din daban ne. Eh, sai a hankali.
Sai a hankali, Allah ya sa mu dace. Bara mu je shirinmu na gaba.
Amin amin.
To masu kallon mu, ga shirinmu na gaba, kiwon lafiya tare da Naomi David.
Lafiya uwar jiki. Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa, inda a yau shirin zai yi duba ne akan cin zuma, wato dental fluorosis a turanci. Mallakar haƙora farare shine burin kowane ɗan adam a duniyan nan. Akwai wasu mutane da dama da ba sa son buɗe bakinsu saboda haƙoransu na ɗauke da cin zuma. Domin ko an yi abin dariya, sai dai su sa hannunsu su rufe bakinsu kafin su yi dariya. Cin zuma wato dental fluorosis lalurar haƙora ce da ke sauya launin haƙora zuwa ruwan ƙasa-ƙasa. Lalurar tana samun yara ne musamman 'yan shekara 8 ko ƙasa kafin haƙoran girman nasu ya fara fitowa. Dalilin cin zuma na da alaƙa da shan ruwa mai ɗauke da sinadarin fluoride fiye da kima ko kuma wasu hanyoyi da yara suke ci ko shan ruwan sinadarin fluoride fiye da kima. Sinadarin fluoride ana amfani da shi ne wajen tsaftace ruwan sha, sai dai kasancewarsa fiye da kima cikin ruwa na iya jefa yara cikin haɗarin samun cin zuma. Cin zuma lalurar haƙora ce da ke munana haƙora kawai, amma ba ta da illa ga lafiyar haƙora. Manya waɗanda suka gama haƙoran girma kuma ba su sha sinadarin fluoride fiye da kima ba lokacin da suke yara, to ba su da haɗarin samun cin zuma. Lalurar cin zuma ba ta raunana haƙora, a maimakon haka ma sai dai ta ƙara ƙarfafa haƙoran, saboda masu cin zuma suna da ƙarin kariyar samun ramin haƙora. Dalili kuwa shine sinadarin fluoride na da muhimmanci ga lafiyar haƙora. Kawai dai ba a son yayi yawa ne fiye da kima lokacin girman yara domin kiyaye cin zuma. Ya kamata mu san adadin sinadarin fluoride da ke cikin ruwan da muke sha ya kasance daidai ne, kar yayi yawa. Hukumar kula da ruwa ta gida ko sashen kula da lafiyar jama'a na iya gaya muku adadin fluoride a cikin ruwa da ake sha, kuma ya kamata musamman iyaye su rage wa yaransu abubuwan sha kama daga man goge baki wanda yake kunshe da sinadarin fluoride da kuma kayan sha wato irin su juice da ke ɗauke da fluoride, sai a rage baiwa yara. Don idan yaro ya sha fluoride mai yawa a cikin ɗan gajeren lokaci yana iya haifar masa da alamomi kamar su tashin zuciya, zawo, yin amai da ciwon ciki. A mafiya lokuta, dental fluorosis wato cin zuma yana da saukin warkewa idan har an rage sinadarin da ke haifar da cin zuma wato fluoride, don haka ba a buƙatar wani magani na a zo a gani.
Wasu ba su damu da shi ba ma, tun da launin haƙoran da yake canzawa na baya ne wanda ba a fiye ganin su ba. Ana iya inganta ko goge launin haƙora ta hanyoyi daban-daban, yawanci ta hanyar yin amfani da gari wanda ake goge haƙora. Duk da cewa sinadarin fluoride yawanci ba ta da munanan sakamako ga haƙora, amma kuma bincike ya nuna cewa wannan laluran na cin zuma na aika ƙananan yara ɗaruruwa zuwa ɗakunan gaggawa, wato emergency room, a kowace shekara. Hakan nan yana da muhimmanci iyaye su saka wa yaransu idanu yayin da suke amfani da man goge baki. Sanya adadin man goge baki akan buroshinsu ya wadata domin samun kariyar sinadarin fluoride ɗin ga haƙorin nasu. Haka kuma iyaye su koya wa yaro ya tofar da man baki bayan ya wanke bakin shi da brush a maimakon ya haɗiye shi. Amma akan ba da shawara idan kana da cin zuma ko kuma kana da damuwa kan launin haƙoranka ko kuma kana da ƙorafin ciwon haƙori, to ka tuntuɓi likitan haƙori. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Mu tara a wani makon idan Allah ya kai mu. To masu kallon mu, kiwon lafiya kenan, muna dai fata Allah dai ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Fatima, ciwon typhoid har ni fa idan aka zo kamar kiwon lafiya wasu sunayen cututtuka ba na son daga faɗa amma kuma gaskiya zama dole a dinga faɗa, ana ba da irin wani tips da zaka dinga kiyayewa kada ma abin ka je ka faɗa a ciki, saboda kin ga akwai abubuwan da suke process ne ai.
Nana, kiwon Eh, cututtuka eh, kin ga tabbas, tabbas, kin ga
Idan aka ce ka daina cin kaza, ka dinga kula da tsaftar jikinka da dai sauransu, duka yana taimakawa.
kin ga kamar typhoid ɗin nan ba, akwai ni likitan da ya ce min akwai abubuwan da idan ka ci ta wani ɓangaren magani ne, idan kuma ka ci ta wani ɓangaren, kamar misali idan kana da typhoid bai kamata a ce ka ci kamar su lettuce, su a ce cabbage, su kayan lambu lambun nan ba, typhoid baya so.
Mm. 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 Mm.
Abin ya ban mamaki, na ce to irin kayan lambu
Mm. Kafin ma a zo wajen cin irin kayan lambu ma ya kamata a ce ka san irin abin da jikinka yake so.
yake so, tabbas.
Duba da cewa yanzu dai ana ɗan shan wahala da abin da ka samu ci kake, amma ka dinga dubawa.
Ruwa, kamar misali ruwa.
Yau kin ga kusan kullum ana son mutum ya dinga shan ruwa, kuma ruwan ma tsaftataccen ruwa, ba a son ka dinga shan ruwan da ya gurɓace.
Tabbas.
Kin san abubuwan da aka ce sukan iya jawo wannan typhoid din, kana cin gurɓataccen abinci, ruwa ma shine kamar main factor din idan ka sha.
Typhoid ruwa na ɗaya daga ciki, shine kusan tabbas.
So dole ana son ina irin lokacin da muke makaranta secondary school ana koya mana how to wannan ɗin ruwa da ake cewa prevention of water ko kaza kaza da ake hygiene of water ko kaza kaza haka ɗin nan da ake cewa ki tafasa ruwa, ruwa ya zamana yawa har ka yi amfani da shi da dan wannan.
Ruwa ya huce sannan ga lokacin da za ka ɗiba ka yi amfani da shi.
Amma yanzu ki ga duk ruwa idan da aka samu ruwa kawai sha ake.
Kamar
Ba zan manta ba, akwai lokacin ba na son kira sunan kamfanin ruwan da na sha, kin gane irin ina jin kishi ruwa haka kawai sai na pure water ne.
eh, kamar fiyota ne ko gora, eh.
Ina karɓar ruwan na gama sha kenan, irin ka dan riƙe leda sai da duba kawai sai na ga an sa babu NAFDAC number, kuma sunan ruwan ma zai baki mamaki, wai RIP.
Ba NAFDAC number ko?
Na ce RIP na sha. So kin ga irin ya mutane ya kamata su dinga duba irin kaman abubuwan da suke sha kuma da ci, gaskiya yana taimakawa ƙwarai da gaske.
Tabbas yana taimakawa sosai.
Tsafta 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 yana da matuƙar muhimmanci.
Kuma kaman idan mutum ya dan fara jin zazzaɓi ɗin nan, kin san wasu idan aka ce musu suna da malaria to ba su kawo ma kansu cewa suna da typhoid.
Kansu cewa
To kuma kin ga shi typhoid ɗin nan yana jin jiki, in fact yana cin yana yana taba hanji.
a sosai fa. Ni fa Fatima akwai wacce da sani da typhoid din ya canja mata idan kalan idanunta gaba ɗayan, gaya miki gaba ɗayan kiga duka sai ya koma yellow kamar wannan veil din naka haka cikin idon ta ya koma.
Allah kare mu da lafiya da abin da lafiya za ta ci da tsawon rai da nisan kwana mai amfani.
Amin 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 amin, gaskiya. Amin amin. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan dai za a nan ga kiyayewa da irin abubuwan da ake ci da kuma wanda ake sha. A tabbatar da cikin kullum ana cikin tsafta. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Da wannan kuma za mu je shirinmu na gaba, amma sai mun je dan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu kasance da baƙuwa ko kuma ce baƙon da zai kasance tare da mu. A dakace mu, muna dawowa. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma barkanmu da shigowa wannan zango na baki. A kuma kafin gabatar mana da mu na wannan lokaci, mun dai san fannin zane da fenti ba fanni ne da kasafai aka fiye ganin mata a wannan fannin ba, duk da mata dai suna ƙoƙari wajen shiga kowane fanni domin ba da gudunmawarsu a ga rayuwa. Inda daidai wannan lokacin dai bakon mu kwararriyar mai zane da fenti ce, a wato haifaffiyar 'yar jihar Yobe ce, amma kuma ta tashi a jihar Gombe inda ta yi karatunta a jami'ar da ke Gombe inda ta karanci computer science, amma kuma gashi dan a daidai wannan lokacin da tana zane. Masu kallon mu, a daidai wannan lokacin ina farin cikin gabatar muku da Maryam Abdulsalam Gaji. Maryam, barkanki da shigowa.
Yauwa, barka.
Yaya gida?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya zane-zane kuma da ake yi?
Alhamdulillah.
Gaskiya ne. To a gurguje mu kalli shi zane da kike yi da fenti.
Okay.
Basira ce, kin koya ne ko kuma kawai kina son yin zane?
Eh to, zane zan iya cewa has been my passion tun ina ƙarama.
Mm.
To kuma ba ma passion kaɗai ba, zan iya cewa shi therapy ne and escape wannan.
Tun ina karama. Tun ina
Therapy, ban tsaye da ke ba, therapy kamar ya, kamar kina rashin lafiya ke da sai ki fara zane ko yaya therapy kamar ya?
Okay. A'a, a'a. A lokacin da nake karama yana bani wuya in yi communicating da mutane.
Mm.
Zaki ga kullum ni kaɗai ne a class, ko idan an tafi break haka zaki same ni kullum ina zane a bayan littafi na.
Mm. Mm.
So communicating da mutane abu ne da ya bani wuya sosai, but through zane na yi connecting da mutane.
Mm. Na'am.
Kamar misali in ina zane, mutane tun suna wucewa sai su zo su tsaya a bayana su fara, "A'a, kin iya zane ne, kaza kaza kaza."
Mm. Tana kallon zanen, eh. Mm.
To daga nan na fara sabawa da mutane sosai sosai.
A wancan lokacin me da me kike zanawa? Abubuwa ne na aji ne, zane ne normal da ake ko akwai?
Eh to zan iya zana miki malami yana magana, ko kuma irin bayan wanda nake zaune a bayan shi, in akwai mutum zan zana ƙeyan shi da hulan shi haka, ko kuma in zana cartoons da na kakkalla tun ina ƙarama.
Mm. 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 Na'am.
To kawai dai kowane irin zane dai zane dai kawai zan yi a bayan littafi na.
Mu kalli kin ce kin ɗauke shi kamar a matsayin kamar passion. A wancan lokacin akwai wani da kike kallo zai miki kamar role model, akwai wani kika san yana zane ne kika kwaikwaya, ko kuma yaya abin yake?
Mm. Mm-mm. Kawai ina yi ne, ba wai don na ga wani ba.
Mm. Na'am.
Kawai dai.
Na'am. To yanzu mu kalli shi zane da ake yi.
Mm.
Misali yanzu idan mutum yana son ya yi zane, wani irin abu ne ke zuwa miki, a wani yanayi ke kasancewa ma kafin ki yi zanen ki?
Mm. Eh to a kowane yanayi za ka yi zane, but for me ni gaskiya in raina a ɓace. Nan ne, a nan ne.
Ranki a ɓace. Ba za ki ji haushi ki yaga fefa ba?
A'a, a'a, instead of rushe-rushe da fashe-fashe, I feel like gara ka using anger ɗin ka yi wani abun da mutane za su kalla su ce, "Ah, wannan yayi kyau," ko kuma ka yi representing anger ɗinka in a more creative way.
Mm. An gafa kika je haushi, mutum har zai iya wani haushi har ya fito da wani abu positive?
Eh, haushi. Eh, haka ne. Eh, yana fitar da positive.
Mm.
Yanzu kin ga kamar zane, idan raina ya ɓaci zan ɗauki, ko irin an ɓata min rai haka, zan ɗauko canvas ina da brushes ina in yi zane.
Mm. Mm, mm.
Idan na yi zane, the moment na fara zane sai in manta da ɓacin rai, sai in yi escaping from reality, sai in dawo kamar na shiga imagination in zane, in manta da komai.
Mm.
Sai na gama zanen sai na kalla na ji daɗi, sai in ji na yi calming down, sai in ce, "Oh, ashe ga abin da nake fama da shi yanzu har na manta ya wuce kuma kenan a haka."
Mm. Gaskiya ne. Sai ki kamun da yanzu mu kalli shi wannan process ɗin zane da kike yi, kamar yadda kike bi kafin ki yi zane.
Okay.
Shin sai kin fa za ki fara yin zane ne ko kuma kina dab da yin zanen, ko kuma sai kin gama zane ne fa burge ki?
Mm. Mm.
Wani process ne fa burge ki idan kina tashi yin zane?
Eh to idan ka fara da daɗi, amma in ka gama ka ga piece da kai creating, zaka fi jin daɗin ganin abu.
Ya fi kyau, eh. Mm.
So in na gama ya fi birge ni gaskiya.
Wani irin zane kike? Saboda na san dai a zanuka akwai zane daban-daban, akwai kamar wanda ake cewa visual, zaka iya ganin fuskan mutum sosai ka zana, akwai wanda zaka ga kamar dishi-dishi kake gani, wani ma kamar rubutu yake yi.
Eh. Eh. Mm.
Wani irin zane kika fi kwarewa akai?
Eh to ni versatile artist ne. Ma'ana ina yin kowanne, ina yin human portrait wanda ake yi na pencil.
Ko ina kina iya tabawa. Mm. Mm.
Bana yin color, ina yin pencil, black and white.
Mm.
Sannan ina yin landscape da su seascape, ina yin abstract, sannan recently na fara calligraphy.
Duk wannan suna da ke kira, duk wannan yaran ku ne na masu zane, don duka na san gaskiya masu kallo ba duka ne za su iya ganewa ba.
To, to shi portrait, human portrait shine zanen mutane da ake yi.
Na'am. Mm.
Yanzu kamar kina zaune haka sai yi capturing hoton ki sai in je in zana.
Mm.
Shine ake kira human portrait.
Mm. Mhm.
Abstract kuma shine zane mai magana, wanda zane zaki ga sai an miki bayanin ma'anan shi, shine abstract.
Mm. Mm.
Sannan landscape da su seascape shine zaki ga kamar irin an yi taking hoton a rana da tsuntsu da ruwa da itatuwa.
Mm. Su ruwa, su bishiyoyi haka.
Yawwa, to su ne wannan. Sannan calligraphy shine na rubutun Arabiya, yawwa, to rubutu dai kawai in any language mai style.
Rubutu da ake mai styles ɗin nan, eh. Amma a duka duk wannan a kamar nau'in na zane-zane kika lissafo mana, wanne ne yafi baki wahala in kika tashi?
Gaskiya kamar yadda na ce kwanan na fara calligraphy, kafin in fara shi ne ta ban tsoro, ina ganin kamar ba zan iya ba.
Mm. Mm.
Sannan wanda suke yi, ina da friends da yawa su Julie Art masu yi, sannan suna sai in ce kai wannan abun yana da kyau sosai amma ni ba zan iya ba.
Mm.
Suka yi ta encouraging ina, ai ba wahala, ina yin sauran ma balle nasu sai eh.
Mm. Ni ma abin da zan shiga ne kika yi zane ma balanta na rubutu?
Eh to shine da na gwada recently na yi wani kalmatu shahada, so artwork in gold and black, da na yi sai na ga yayi kyau, sai na ce oh ashe zan iya, kawai ban sa kai.
Na'am. Mm. Mm. Da kika yi maganar gold and black, wani color ne kika tashi yin fenti da ba za ki iya rabuwa da shi, za ki iya yin fenti babu shi ba?
Mm. Gaskiya gold, saboda gold yana da kyau da blue, blue ma yana kyau.
Me yasa? Gold da blue.
Mm.
Mm.
Gold idan aka yi zane da shi yana kyau sosai, yana ƙara wani depth in kyau a zane sosai.
Mm.
So shi yasa in kika yi da shi daban ne.
A cikin tools ɗin kayan zanen ki fa wanne ne kike ba ki taɓa yin zane babu shi? Ba ki faɗan mana, eh?
Palette. Palette.
Wanne ne palette ɗin?
Shi palette inda kake mixing kaloli ne. Kin ga kamar yanzu to save cost zaki iya ce ba ki saya kowane color ba, zaki saya primary colors.
Mm. Mm. Mm.
Primary colors su ne yellow, a blue, wanda zaki iya fito da wasu nau'in color daga su.
Color daga ciki da kika mixing ɗinsu.
To palette dole sai kina da shi yanda zai iya baki option in mixing wasu colors har ki fito da color da kike buƙata a sabon zane.
Mm.
To shine favorite tool ina.
A matsayin ki na mace, Kuma ga ke arewa, wanda na ce kamar yadda na tashi buɗe shirin, ba kasafa aka fiye ganin mata a wannan fannin ba. Na san kin fuskanci ƙalubale da dama.
Haka ne. Gaskiya.
Yaya kika ji kuma ya kika fito har kika share da abin da aka faɗa kika ci gaba da abin da kike yi?
Eh to, coming from the north, mata dama yawanci idan aka gan kana zane za a yi ta caccakan ka a ci ai ba da manufa mai kyau kake ba, da wani purpose ne.
Kika zo ba, eh.
Wasu har sai su using san hanyar zuwa sayan zane saboda su yi taking advantage ɗinka. If you're not very smart, za su iya kai ka su baro ka. So sai ka dage da addu'a da shawarwari da kuma ka kai komai kai kaɗai, sai ka nemi shawaran iyaye. Gaskiya in ba haka ba akwai matsala.
Idan muka koma kan abin da kika karanta a makaranta, computer science, wanda bai ina ganin bashi da wani haɗi da zane. Kuma shi wannan zanen kike, idan kina son ki mai da shi, kina da niyyar ki koma makaranta ma ki je ki karanta shi a ɓangaren arts din, ko kuma kawai inda kike alhamdulillah kawai zaki dora?
Eh to, zane shi ba abin da zaka ce ka iya ba ne zaka bar shi haka. Dole dama kullum ana fitar da sabbin techniques, sabbin styles, yanayin procedure yadda zaka yi. Dole shi kawai komai kullum ko da yaushe kana ƙara koya ne, zaka na researches, zaka na following wa'anda suke burge ka, ka ga ya technique ɗin su, sai ka ƙara da naka da kake da shi, sai ka ga kai.
So zaki koma kenan ki. Da kika yi maganar text da kuma wasu abubuwan da zaki kara, kin san da ba shi ko a sana'o'i da mutane ki kin ma ɗauki shi a ɓangaren sana'a ko kuma yanzu na nishaɗi kike ɗauka?
Insha Allah. A sana'a ne, na fara 2020.
Sana'a kike ɗaukan shi. To a kin sa a kowane sana'a ana bukatan upgrade, ana bukatan canji da dai shauransu. A shin ta ya kike upgrading ko kuma kike canza shi irin salon zanen kike tun da lokacin kike fara kawai wannan lokacin akwai bambanci lokacin kika fara da wannan lokacin?
Eh. Akwai sosai. Akwai, kamar lokacin da na fara zane, in na ni nake buga canvas ina, abin da ake zane a kai. To a'a, ba takalmi ba.
Ai da kika ce canvas sai na ga ce ko takalmi ne. Menene shi canvas ɗin saboda mutane su sani?
Shi canvas ɗin katako ne da yadi da ake stretching, sai ka yi zanen ka a kai.
Eh.
To wasu da dama artists saya suke, amma ni daga scratch ni nake yin abuna.
Na'am.
To a da in na buga canvas ɗin kawai emulsion nake sha, emulsion paint ne.
Yawwa, to wanda ki dinga yi mana bayani muna ganewa.
Emulsion painting ne da haka kawai nake sakawa.
Eh.
Daga baya da na yi collaborating da wasu artists yan uwana suke gaya mu akan ai ba haka ake yi ba, saboda zai sha maka fenti kuma ba zai yi glue ba. Za ka yi mixing ɗin shi da me ke da suna top bond saboda ya ƙara kyau, ya ƙara mai ƙarfi.
Kauri, eh.
To daga baya daga research sannan na zo na ƙara ganewa idan ka gama za ka nemi varnish, varnish abin da kafintoci suke using su yi polishing table in an gama. So zaki shafa shi akan zanen sai ya ƙara mai wani shine sosai, instead of using spray, saboda spray yana barin daɓare daɓare akan zanen.
Na'am. Kyau da shining a kansa. Akwai mutane da dama wanda suke zane ba ke kaɗai ba, akwai mutane da dama wanda muka kasance da su su ma suna irin wannan zanen. Amma ke ina kika dosa, wani menene focus ɗin ki ka tashin zane, ina kika fi kallo idan kike tashin zanen ki?
To
Ma'ana focus ɗinki na zane, wasu zaki ga zanen kamar bishiyoyi suke yi, wasu mata, wasu maza, wasu ƙananan yara, gashi nan dai abubuwa dai da dama.
Haka ne gaskiya. To kowanne ina yi kamar yadda na faɗa, amma landscape ya fi burge ni. Da landscape da abstract, yanzu kuma da na ji daɗin calligraphy gaskiya zan fara yin shi sosai. So duka suna burge ni.
Duk kina yi. Na'am. To yanzu mu kalli shi zane fanni ne zaki ga gaskiya ba a bashi wani ba wani bashi wani muhimmanci abu, musamman ma a society da muke. Wani ma kika tashi kika ce mishi ai zane kike, zai ɗauka ai kaman ya ga abubuwan da ake yi, ba ki je ki koyi wannan ko doctor ko nurses ba, kin koma kina yin zane a matsayin sana'a.
Haka ne.
Mu kalli shi wannan zanen da ake yi, ta yaya zaki iya jan hankalin mutane game da shi wanda su san muhimmancin shi zanen ma da ake yi?
Eh. To kin ga zane yana da amfani sosai, kamar su doctor waye wayen nan profession, shi wani aiki ne ɓangare daban.
Daban.
But zane kin ga creativity ne. Shi in kina zaune zaki iya yin a'a kamar yanzu wurin na ya mun kyau bari in zana shi. To the more kina yi, the more kina ƙara ƙwarancewa, the more kina ƙara burge mutane. Kuma yanzu art babu competition a art. Kin ga kamar doctor waye waye shi akwai competition sosai.
Babu competition.
Yanzu za ku iya tara artist kusan da yawa amma babu competition. Kamar yanzu a ce flower nan, ke zaki a cike artist ne, zaki iya ganin shi a ba mu paper da biro, yanda zan zana shi ba yanda zaki zana ba ne.
Me yasa fulawa ne kuma gashi a gaban mu za mu iya fito da shi yadda muka ga dama.
Eh, eh, but yanda ke zaki kalle shi ki imagine in shi akan ki ba yanda zan kalla ba ne in yi imagine in shi. Abu ɗaya ne da aka ba mu zana amma kowa da yanayin yanda zai zana shi ya fito.
Maryam, za a ba mu takarda mun bara mu je mu sha ruwa, idan muka dawo za mu ga wanda zai zana wannan abu. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, muna tare da wato ƙwararriyar mai zane da fenti Maryam Abdulsalam.
To shi.
Za mu je mu dan tsahirta, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu dai muna tsaka da tattauna tare da ƙwararriyar mai zane da fenti tun daga jihar Gombe wacce ta zo ta kasance tare da mu a daidai wannan lokaci, Maryam Abdulsalam Gaji. Maryam, Akwai wani zane ne na gani, gaskiya na san masu kallo suka ga wannan zanen ko za su yi mamaki, kuma na san suna jira ina takarda da bayanin da nace ai ko daga fensir ma ban iya ba, balanta za in yi zane. Bara mu dan koma baya, akwai wani magana da kika yi na cewa zane ai ba competition ba ne. Akwai wani abu da ake kira exhibition da kuke zuwa ku nuna kamar irin zanen kuke. Wannan ba za a ce competition ba ne ba, saboda na ga wanda ya fi wannan ake bawa.
Eh, shi exhibition duka artist ne. Yawanci masu suke haɗa kansu. Kamar yanzu muna da wani a Gombe wanda za mu yi 24 December Art Fest. To mu ne muka haɗa kanmu saboda mun ga yadda, kamar da kika faɗa, ba a ganin mahimmancin zanen a North. So za mu yi a Gombe saboda mu gayyato mutane su san mene amfanin zanen, sannan kuma ta ya zai taimaka musu idan suna saya da mu artist kuma ya benefiting ɗinsu su ma.
Na'am.
So shi ba competition ba ne. Kowa da irin yawa a nuna importance, sannan kuma kowa zai zo ya showcasing artwork ɗin shi a sassaya.
Kawai a nuna importance ɗin zanen da ake yi ne. Gaskiya ne. Da kika yi magana a sassaya, su waye suka fi siyan haja ta idan kika bayyana manya-manyan mutane ne?
Mm. Mm. Mm.
Su waye suka fi siya?
Eh to, gaskiya a Gombe dai zan ce ba su cika, ba su san mahimmancin zane sosai ba. Amma kin ga clients ina mostly from Yola, Abuja.
Mm.
Abuja, Yola su ne suka fi saya.
Maryam, ga zanen mu da kika yi, ni ina ganin kamar na fi Muhammadu ma kyau a nan. Wannan zanen da kika yi gaskiya kin burge ƙwarai da gaske, kuma muna godiya. Ya kika ji ga art ɗinki a Arewa 24, ya kika ji?
Gaskiya it's a big achievement a ce zane na ya zo har Arewa 24.
Gaskiya kuma muna alfahari da ke, kuma ke gaskiya kin ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara basira. Mu kalli shi wannan zanen kika yi, kin ɗauki kamar kwanaki nawa ko wata nawa ko shekara nawa kafin ki zana wannan art?
Amin, amin. Eh to, saboda ina makaranta, abin ya zo min lokacin ina final year na fara project ɗin. So ina project ɗin school, ina exams, sannan kuma ana azumi lokacin.
Ayya.
Sai kuma ina zanen. To haka na ringa yi, shi yasa taking ina long, na kai kusan wata 6 ina yin project ɗin.
Mm. Mm.
So sai da na dawo, yanzu na gama, sai da na dawo daga camp sai na zo na ƙarasa.
Mm. Mm. Muga wannan zanen da kika yi, na dai ga gold ga blue, wanda kika ce me ya ja hankalinki gold, blue?
Mm. Mm.
Why? Me yasa su ne top colors da kika amfani da su a nan wajen?
Saboda abubuwan daga reference picture da na using, wayannan abubuwan gold ne.
Mm. Mm.
To sai na ci barin ƙara mai gold color saboda zai ƙara haske, zai ƙara popping paint ɗin.
Eh, ƙara popping ɗin shi out. Eh, gaskiya abin yayi kyau ƙwarai da gaske.
Mm. Na gode sosai.
To yanzu mu kalli shi wannan zanen da kike yi.
Mm.
Me zane dai mun sani kamar da kika muka gani za a nan wajen zane kwata-kwata bai ya wuce kamar a yi decorating ɗin gida da shi ko office ko haka dai babban wuri dai, ko kuma ga mutum ya zana kanshi zai saka shi a office.
Mm. Mm.
Banda su wannan abubuwan da ake da zane, ke yanzu a ganin ki menene muhimmancin zane ma da ake yi?
Mm. Mm.
Akwai wani sako da kuke son ku isar ta zane?
Eh, akwai saƙo da dama.
Mm.
Zane yana da amfani sosai. Kin ga za ki iya ajiyewa for history.
Mm.
For history yanzu kamar a ce misali Mona Lisa painting. Kin ga tun zamanin tun kafin yawwa, amma kuma har yanzu akwai zanen an ajiye shi a museum saboda tarihi, kuma yanzu like treasure ne sosai.
Mm. Gari ta rasu tun daɗewa, eh. Mm. Sosai.
Sannan me nake so in ce, na painting da ake yi yana ƙayata wuri sosai.
Mm.
Shi za ki ga hotels ɗin ƙasan waje da yake su sun san mahimmancin abun, ko ina zaki je, ba inda zaki je ki ga babu painting ko kuma irin restaurant, yana ƙayata wuri sosai.
Mm. Mm. Sosai ƙwarai da gaske. To yanzu mu kalla a matsayin ki na mace da kike wannan zane, akwai kamar yaran da kike koyarwa, kike koya wannan zanen?
Mm. Mm.
Kuma tambaya biyu zan miki, zaki bani ansa cikin ɗaya.
Okay.
Akwai yaran da kike koya wannan zanen, kuma ta ya kike gane, ake iya gane ga artwork ɗin Maryam? Idan na gani ba ma sai na je kusa da shi ba, ko daga nesa zan iya ganin wannan artwork ɗin ce kai wannan zanen Maryam ne.
Mm.
Ya akwai wani signature da in na gani zan san zanen ki ne?
Eh. Eh. Eh to, shi yasa kowane artist yana da signature inda ake identifying artwork ɗin mutum, but a ce yanzu kin san artist ɗin sannan kina bibiyan artwork ɗin shi, zaki fahimci okay ga technique da yake using, da kin gani kafin ki ga signature ɗin ki riga kin san artwork ɗin mutum ne.
Mm. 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 Mm.
So a gefe ake zaka rubuta is either sunanka ko handle ɗinka ko signature ka dai, wanda zai zama da an gani an yi identifying naka ne ba na wani ba.
Mm. Na'am.
Sai kuma fannin koyar da mutane da kika ce, shi akwai bani da shago tukunna ba, ina da yake ina school ne yanzu na gama, ina ƙoƙarin buɗe shago, kuma ina tunanin koyar da students ma wanda suke they are interested akan abun.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Akwai wata makwabciyarmu take ban labari da ta ga wannan painting ɗin, take cewa yarta tun tana karama take zane a bayan littafin ta ita ma, sai kullum ta zo ta ringa tsangwamanta tana mata faɗa.
Mm. Mm. Mm.
Sai take ga mu, nace a'a ki daina, bai da amfani.
Mm.
Sai na using kaina as an example.
Gaskiya. Mm.
Nace mata kin gani nan gashi abin da na yi going through tun ina karama, bana iya magana da mutane kaza kaza, but artwork ɗin nan ya taimaka min sosai wurin connecting da mutane. So ki bar ta yanzu, ko kina hana ta zaki iya toshe ta mata jima duka ma ba za ta yi ba.
Sosai, sosai.
So from here idan kina encouraging ɗinta za ta zo ta girma har ta je wuraren da baki yi tsammani ba.
To Maryam, ni dai gaskiya ban san ko zan kawo admission letter ina ba idan zaki fara koyarwa, ni ce number one student ɗinki, saboda gaskiya ni ma ina son zane, abin yana burge ni, amma dai ba wai iya zanen na yi ba.
To shi kenan.
Yanzu mu koma kan karan kanki.
To shi kenan. Mm.
A rayuwarki za ki iya tuna wani abu da ya faru da ke wanda ba za ki taɓa mantawa ba, wani abu mai kyau da ya faru da kai wanda ba ki taɓa mantawa ba a rayuwarki, ko wajen zanen nan watakila kina zane wani zai shi dalla wannan irin zane kike kaza, akwai wani abu da ya faru da ke da in kika tuna za ki na kai?
Mm. Mm. Na ɓacin rai ko na farin ciki?
Eh, na ɓacin rai.
Eh, shine akwai wani lokacin da na yi zanen gwamnan garinmu, His Excellency Muhammadu Inuwa Yahaya, na kai mai appreciating.
Mm. Na'am.
To gaskiya ya jawo mun audience da yawa. A ciki akwai audience na kirki da marasa kirki. Ba zan kira suna ba, amma dai da suka zo wasu sun saya artwork a wurina, wasu kuma suka zo da ya zan ce, suka zo kamar za su saya artwork amma kuma purpose ɗinsu daban ne.
Mm.
Sai suka zo muka yi magana, na nuna musu artwork kafin su saya, sai suka koma gefe cikin 'yan siyasan sai suke cewa ai wannan yarinyar sun shawo kanta, waye waye waye.
Mm.
So kin ga irin abu haka ba za ka so ba, kai sana'a kake, sannan mutane kuma su je suna bata maka suna, ai ba daɗi.
Allah sarki. Mm. Mm. Bai kamata ba. Aka san haka fa, wani abu na farin ciki dan kika tuna?
Eh to, na farin cikin shine kuma bayan na zazzana, na zana His Excellency Muhammadu Inuwa Yahaya, na yi na Senator Goje da shi da matar shi, Hajiya Amina Binani.
Mm. Na'am. Mm.
To sai mutane from different places suka zo, a'a sun ga artwork ina ne a Instagram, sun ga na yi wa wani, su ma suna son contract. To dalilin hakan ya jawo mun customers da dama, don a shekarar ma har na sai da 100 pieces na artwork.
Wow. Wow. 100 pieces ɗin kamar me da me da me da me kika zana?
Duka a ciki akwai human portraits, akwai abstract kamar da na gaya miki, akwai landscape, mostly the landscape da abstract ne.
Mm. Mm. Na'am.
Mm.
Kusan za mu ce gaskiya a ilimi ya taka muhimmiyar rawa game da wannan zanen da ke, don kusan akwai wanda sai gaskiya nasu baiwa ne da Allah ya ba su, ko sun yi makarantar gobe su yi ba za su iya zane.
Mm.
Ke dai za mu ce gaskiya ilimin ya taka kusan muhimmiyar rawa ga wannan zane.
Mm. Mm.
Menene ra'ayinki game da ilimin 'ya'ya mata?
Ilimin 'ya'ya mata yana da amfani sosai gaskiya.
Mm.
Saboda kin ga yanzu kaman yadda ake cewa ai mace ba ta da amfani ta yi karatu.
Mm.
Idan ta yi karatu ma lastly aure za ta zo ta yi.
Mm.
Ko ta yi auren, karatun zai mata amfani. In ba za ta yi aiki ba, zai taimaka mata wajen using ilimin makarantar ta yi sana'anta.
Mm.
Yanzu kamar ni ba art kaɗai nake ba, ina yin sana'o'i daban-daban. Ina yin su ina A'a, ba hajiya ba ne.
Banda shi wannan zanen art ana kusa a ki ce babbar hajiya muke tare da ita. Na'am.
So ina yin cakes. Yanzu kamar bari using kaina as example.
Mm. Mm.
Ai na yi computer science ko?
Mhm.
Mun yi su digital marketing da me me me. Ina yin cake, ina yin snacks, ina yin su sai da jewelries, atamfofi.
Wow.
Daga nan Kano nake sari har Kamaru ina sari in kai.
Mm.
To ai ba ni nake zuwa da kaina ba, through phone. Kin ga in ba wai ina da ilimin ba digital marketing ɗin da ba zan iya yi ba.
Social media kike yi. Mm.
Don akwai course da muka yi ma na fighting digital illiteracy, na fannin course ina kenan a Gombe, gina mata gina al'umma.
Mm. Na'am.
To ana nuna musu na using nake musu bayani, nake ce musu kun gani yanzu ga sana'o'i na. Nace musu kun ga WhatsApp ɗin da kuke rainawa ba wai chatting ba ne kawai zaka yi.
Kawai ake yi da shi ba.
Exactly, akwai WhatsApp business. Har nake musu bayani, nace musu shiga catalog, suka ga duka abubuwan da nake aure.
Mm.
Na shi to social media da ake hanawa ba wai bayi da kyau ba ne, ku ne da kuke amfani da shi kuke bata sunan social media. But idan ka using social media through the right way, zai kawo maka ciniki fiye da yadda kake tsammani. Ba ma sai ka yi mu'amala da mutane ba, ta waya za ka iya saya da sayarwa sosai.
Wato Maryam, gaskiya akwai abubuwa da dama wanda muke ƙunshi a nan wajen tambayoyi da aka turo mana da za mu yi miki, amma gaskiya lokaci ya ɗaga mana hannu, dole dai a nan za mu tsaya.
Okay.
Amma kafin ki tafi, menene burinki a wannan sana'a da kike yi na zane-zane da kuma fenti?
Okay, burina shine nan da 5 years ina so a ce na buɗe babban wuri, shago wanda zai ƙunsa kaman ina koyarwa, sannan kuma a ce wanda na koyar ɗin a cikin su maybe irin scholarship, irin wanda ake ba wa scholarship yawa, sai su koya sosai, su ma su tsaya da kafafuwansu su yi sana'a.
Mm. Mm. Na'am. An ba su scholarship, eh.
Kin ga abun alfahari ne a ce students sun zo ƙarƙashin ka, ka koya musu kuma su ma har sun ci gaba da shi.
Sosai. Mm, mm.
First na abin da za a fara tambayan ka, ina ka koya? A Marshana Art ne ta koya mana.
Koya sosai. Mm, mm.
To shine gaskiya ɗaya daga cikin burina.
To, Martial Art, godiya muke ƙwarai da gaske da lokacin ki da kika kasance tare da mu a daidai wannan lokaci. Muna godiya.
Na gode sosai.
Allah ya ƙara basira, kuma wannan burin da ke da shi Allah ya cika miki burin shi.
Amin ya rabbi.
Da aka tashi buɗe wannan katafaren wajen a kira mu, za mu zo mu buɗe.
Amin ya rabbi. Eh, to shi kenan insha Allah.
Muna godiya, Allah mai da ke gida lafiya.
Amin amin, na gode.
Masu kallo, duka-duka yadda hirinmu ta kasance kenan tare da babbar bakon mu na daidai wannan lokaci, kwararriya a fannin fenti da kuma zane. Kun ji yadda ta yi gwagwarmaya kawo daidai wannan lokaci, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Wanda duka-duka da wannan za mu dasa aya a A daidai wannan lokaci a dukkan duk shirye-shiryen namu da kuka kalla a daidai wannan lokaci, da fatan ya ƙayatar da ku. Sai mu kasance da ku kuma gobe idan Allah ya kai mu domin ganin wani sabon shirin. A daidai wannan lokacin nake cewa a huta lafiya, sai an jima. Okay.
Okay.
All right. Standing by.
Standing by.
Yeah.
Yes, sir.
Sardauna.
La za ki ci dariya, wani sauro sauro ne yake cizo na, susa nake so na yi kan kyamara.
Nan kamar na tamke kunne na, ina jin kaina.
Ko dan kwalin.